Idan mutum yana kamar yadda aka shar'anta yin azumin Litinin da Alhamis, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, yin azumi ran Litinin yana nuna farin ciki ga haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Ran Litinin aka haife shi, ya kamata mu dinga ƙoƙarin ɗabbakawa yin azumi ranar Litinin. Kuma akwai wato yin azumi ran Alhamis wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya ce a ranar Alhamis ake kai ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ce to ina so in kasance an kai aiki na gurin Allah ina mai azumi. Yanzu dai muke magana akan wato falala ta azumi, duk da ba mu ce komai akan azumi ba sai sati mai zuwa insha Allah hadisai da ayoyi da suka yi magana akan falala azumi za mu kawo su insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa yin azumi ɗaya saboda Allah, man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumi guda ɗaya tak saboda Allah, to Allah zai nisantar da fuskarsa da ya ga wuta tsawon shekara 70. Ba wai ana nufin shekara 70 ta ƙare ba a nuna maka wuta ka gani, a magana ce ta Laraba, kama a ce maka babu ranar da zai ga wuta. Su suna amfani da 70 70 suna nufin ba ta da adadi, ba 70 ɗin ta hakika ba ce, a ta balaga ce ta zance. Allah zai nisantar da fuskar mutum daga wuta. To ina ga wanda ya nisanci yin azumin nan Litinin. To tambayar tana shiga ƙarƙashin cewa mutumin da sai ya ɗauki Alhamis kawai ya yi baya yin Litinin, ko ya ɗauki Litinin kawai yana yi baya iya yin Alhamis, yaya matsayinsa yake? Malamai suka ce azumin da yake a haɗe ma, mun gane ko, azumi da yake a haɗe wanda kai tsaye daga wannan sai shi, kamar ranaku ne a jere aka ce a yi su, kamar wani azumi na nafila, nafila muke
Ayyamul bid.
Ayyamul bidi, ko ba haka ba? Da kuma wanne? 13 su ne sha ayyamul bidi, 13, 14, 15, kamar Tasu'a da Ashura, duka shi ma mun kawo su, ko ba haka ba? Da kuma wanne? To duka ka ɗauki irin waɗannan azumummuka wanda suke a jere suke na nafilfilu. Inda za ka ɗauki, kamar na yi bayani ma ɗazu, na ce ka ɗauki Ashura kawai ka yi shi, ba ka yi niyyar yin ɗayan ba, babu laifi. Kaga waɗannan a haɗe ma suke, daga wannan sai wannan. To ballantana wannan Litinin ne, wannan Alhamis ne, akwai ma ranaku a tsakaninsu. Suka ce babu laifi. Mun gane ko? Wanda za ka iya ka yi duka kowanne, kuma kun ga daga jima ga alaƙarsa. Wannan ana kai aiki sama gurin Allah a ranar Alhamis. Kake manzala ce ina yin sa dan me? In kasance ina wata ibada ta musamman a kai aiki na gurin Allah. Wannan kuma farin ciki ne ga haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga kowanne alaƙarsa daban. Idan ba sharadi ba ne dole sai in kayi Litinin kayi Alhamis, ko kuma in kayi Alhamis sai kayi Litinin, yadda Allah ya baka iko. Idan son samu ne tunda sun zo a tare kayi a taren, haka aka fi so. Amma idan dama bata baka ba kuma kana da damar yin guda ɗayan, kakka ce ba za ka yi ba. Misali, wataƙila ranar Litinin ayyuka sun maka yawa, in kai za ka wahala. Kun ga dai azumin farilla ma gaba ɗaya ci aka mai, idan kana cikin rashin lafiya ko matsi za ka ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, ko ba haka ba? To kaga wannan ma an sauƙaƙa maka, ballantana kuma azumin nafila. Kenan in Alhamis ne kake cikin aiki na tsanani amma Litinin baka da matsala, sai ka yi Litinin ka ba Alhamis. Yadda ka samu kanka kowanne za ka iya yi a lokacin da ka samu dama. Mun gane ko? Abin da ake so, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.